Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Gwaggo Ramma take cewa, kai jama'a, a yi a gama ai ya fi a ƙarasa gobe. In ban da dai lokacin da mage take wuri ɓera baya wasa, ta yaya aka yi kai da kake hannun fatalwa za ka shiga kiran sunana? Son a gano maɓoyata a zo a tafi da ni. To wallahi ta Allah ba taka ba. Don wallahi sai dai a yi abin da za a yi, wai mahaukaci ya ɗau rigar kura. Don wallahi wanda za shi sama ya taka leda haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. Kuma nan gani nan bari farar tumfafiya. Cewar Gwaggo Ramma tana ciko hannunta tab da dawar cikin diren da take ciki ta tura a bakinta. Ta ƙara cunkusowa ta ƙara cusawa a bakin, wai duk don gudun kar ma ta yi suɓutar baki ta yi magana a jiyo ta. Ko kuma mai gari ya yi abin da za ta tausaya masa har ta yi magana. Ramma ta ƙara tsinkayar muryarsa tamkar dai ba a tsakiyar dare yake kiran ba. Ka yi haƙuri mai gari, tunda dai sa'i ya yi to sai dai mu ce Allah ya rahamta maka, ya kai haske kabarinka. Kuma mundahanar da ka sha yi da kayan jama'a talakawanka sai dai in ce Allah ya yafe maka. Ta faɗa a ranta lokacin da ta ji dawar bakinta wata har tana wuce mata maƙogwaro. Amma don ƙarfin hali haka ta ci gaba da daurewa, don a kan ta fito fatalwa ta yi watanda da namanta ko ta kashe ta ma lokaci guda, gwara ta ci gaba da zama a cikin dawar. Dan da ta ji ma kiran mai garin yana ƙara kaɗa mata hanjin cikinta, sai ta cusa fuskarta a cikin dawar. Ya zamana numfashi ma da ƙyar take shaƙa. Mai gari kuwa jin Gwaggo bata amsa ba sai ya ƙara mayar da akalar kiran kacokan ga Salele. Salele da yake ta faman yin sujjada a kan katifarsa har lokacin bai dakata ba. Don yanzu ko shi kansa bai san iya adadin sujjadar da ya yi ba. Jin muryar kakansa mai gari yana kiran sunansa a take ya kasa dungure goshin nasa. Wallahi kai dai mutumin nan an yi ɗan nema wallahi. Haka kawai don son ka ɓallo min ruwa za ka ke kira na kuna cikin halin na ƙaƙa na ƙayi. Ai tun da dai ku kaɗai fatalwar ta gani sai ku haƙura ku tafi lahirar ku ku kaɗai. Ya faɗa yana fara lallaɓawa ya je can inda yake aje takalman ball ɗinsa. Yana zuwa ya miƙa hannu ya ja mazugin takalmin ya zuge tamkar zai saka takalmin a ƙafarsa. Amma abin mamaki sai ya durƙusa ya saka fuskarsa a kan takalmin yana ƙoƙarin saka kansa a cikin takalmin. Don Allah kai mini rai ka shige cikin takalmin nan kaina. Ka cece ni na tsira da mutuncina, in shiga cikinka in laɓe sai ƙura ta lafa na fito. Ya faɗa har lokacin yana ƙoƙarin ganin kan nasa ya shige cikin takalmi don sai dannawa yake. Bayan gaba ɗaya ma ko faɗin fuskarsa bai shiga ciki ba. Allah ka bani layar zana in ɓace in huta. Allah na tuba ka yafe mini kurakuraina, zan ci gaba da yin sallah. Ya faɗa yana ɗaga hannu sama alamar addu'a, idanunsa suna zubar hawaye. Allah ka sa in koma kamar ɓera ko ma kiyashi yanda zan ɓuya ba tare da an ga mafakata ba. Ya faɗa hawaye suna kwaranyo masa tamkar an buɗe famfo. Jama'a ku fito, Tajuddin ya dawo sanye da kayan sojoji. Shi kenan mun warke. Cewar mai gari da ƙarfi don ya ga idan ba haka ya yi ba babu wanda zai fito. Ɗif Gwaggo ta yi fuska a cikin dawa. Ikon Allah, na zaune ya faɗi. Taji kuma, Allah sarki mai gari. Kin dai ji yana mana albishir mai daɗi. Ya ɗauka ban san na rufe masa ƙofa ba, ni kuwa ina sane wai karuwa ta taka matar aure. Ta faɗa a zuciyarta, a take ta yi jifa da fantekar kanta. Bizigir-bizigir ta fito daga cikin diran har zaninta yana neman faɗuwa ta kama ta ɗaura. Kai dai zanin nan nawa kana son ake ganin tsiraicina, in ba haka ba da yaushe ne ma na ɗaura ka. Allah sarki, ashe dai rai kan ga rai. Lallai inda rai da rabo. To ni yanzu ina na ga ta zama wai an ɗaura wa karya zani. Ta faɗa tana fitowa ta buɗe ƙofar ta fito, don sai ma da ta leƙo ta windo ta tabbatar ganin wata dalleliyar fitila. Salele ma bai san ma ya sauke hannuwansa ba daga ɗagawa da ya yi yana addu'a. Jin an ce Taji ya dawo, a sukwane ya buɗe ƙofar ya bazamo yana tahowa da sauri.
Har yana tuntuɓe ya fito yana haɗawa da gudu. Kusan a tare suka fito shi da Gwaggo. Malam Mammani ma da ya hango Gwaggo sai ya ji matsalarsa ta zo ƙarshe. Tun daga Gwaggo sai su tafi ta karɓi haihuwar amaryarsa Shamsiyya. Da haka shi ma cikin zafin nama ya taho daga turken dabbobin da wani jargaɓaɓɓen wandonsa da ya sha fitsari sama da cikin kwando. Fara gudunsa kenan wani ƙaton rago mai manyan ƙaho ya tunguje Malam Mammani. Sai ga Malam Mammani tamkar iska ta ɗaga leda ya faɗi yashi a wurin. Ya ji faɗuwar sosai, amma saboda ganin ungozoma sai ya yi ta maza ya tashi tsaye ya taho da gudu. Mai gari ma ganin sun yi ayari kowa ya nufi wajen Taji, sai shi ma gudun kar a yi babu shi. Amma shi gogon da yake riƙe da fitilar nan ko motsi bai yi ba, kamar ma bai san ana yi ba ko kunu a maƙota. Kai! Matar da take tsaye daga gefen Taji ta faɗa da mugun ƙarfi, wanda hakan ya sanya su duka suka dakata. Cikin tsananin mamaki Gwaggo ta saki baki, don ita har ga Allah bata lura da matar ba ma. Da yake hasken duk ya danne mata idanu. Su duka huɗun sai yanzu suka yi wa matar kallon nutsuwa. Mace ce gabjejiya, don ko za a haɗe su, su duka huɗun, kar in ma za a haɗa har da Tajin, ba za su kai girman rabin jikinta ba. Don faɗin jikinta tamkar ka haɗa buhun gero biyu ne, girmanta ma ya wuce misali. Sai shegen gajarta kamar wata wada. Taju, ka ci gaba da aikinka, ta faɗa da kakkausar murya. Hakan ya sanya su mai gari sakin baki kamar layar mai tafiya suna kallon ta. Taju kuwa a take ya fara buga ƙafafu yadda sojoji suke yi. Ya sara mata kafin daga bisani kuma ya fara fareti yana ta yi yana faɗin left right left right tamkar zai ari baki. Ku in banda ku sakarkaru ne kuma ma banda sakarci waƙa a tasha haka kuka fito kuna wani gudu tamkar wasu shanaye. Shin ba ku gan ni ba ne? Ko an ce muku bakin rijiya wajen wasan makaho ne? To ku buɗe kunnuwanku ku ji ni. Hatta Tajun da kuke gani a ƙarƙashin ikona yake. Don haka kowa ya iya bakinsa, domin Bahaushe ya ce iya ruwa fidda kai. Cewar tiƙeƙiyar matar nan cikin wani irin murya mai kama da ta 'yan bariki. Haba ke kuwa baiwar Allah. Yanzu a talatainin daren nan, duk da an ce dare mahutar bawa ne, amma za ki zo ki nemi ki ɗaga mana hankali. Muna cikin tsoron zuwan fatalwa, ashe dai bonono ne muka yi, wai rufin ƙofa da ɓarawo. Gwaggo ma ta faɗa tana tafa hannuwa duk da irin dukan lugudan da ƙirjinta yake na tsabar tsananin tsoron ƙatuwar matar da tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa ganin halitta mai girman wannan ba. Dan idan akwai wani abu da za a kwatanta da matar, to kuwa sai dai a kwatanta ta da giwa. Dan tsawo kawai giwa za ta faɗa wa matar. Kuma abin da ya ƙara sanyaya musu jiki irin yadda take ba Taji umarni duk da kayan sojojin da yake jikin shi. Hakan ne ya sanya suka kasa bambance aya da tsakuwa. Au Allah! Har kina da bakin magana? To ki sanya a ranki daga yau kun yi bankwana da zaman lafiya. Ke hatta dare da rana zai zama ɗaya a wajen ku. Matar ta faɗa tana kallon su. Haba gingimemiya, wai ya haka ne? Za ki zo ki wani tiƙiƙi da ke kina mana wasu maganganu marasa kai da Wani mari da ƙatuwar matar nan ta ɗauke Salele da shi shi ne ya dakatar da shi daga maganar da bai ƙarasa ba. Ƙarar marin ne ya sanya Gwaggo da mai gari juyawa a kiɗime za su koma ɗaki. Har zanin Gwaggo yana neman faɗuwa ta taro shi. Duk wanda ya ƙara ɗaga ƙafar shi daga nan sai ya gwammace kiɗa da karatu. Tun kan matar ta ida maganar, Gwaggo da mai gari suka ja wani uban birki tamkar motar da ta kusa hantsilawa rami ta yi birki. Taju kuwa ganin hukuncin da aka yi wa ƙaninsa na mari sai ya ba da himma wajen ci gaba da faretin da yake yi. Har ƙara ƙuga left left right left right left right yake. Salele kuwa marin da aka masa sai da ya ga gilmawar taurari masu mugun haske. Sannan sai idanun nasa suka yi wani irin dilim ya daina ganin komai. Sai kuma ganinsa ya dawo. Zafin marin kuwa sai da ya saka shi sakin fitsari a wando. Malam Mammani kuwa a take ya shiga janyo salatin Annabi. Bakin shi banda mis mis babu abin da yake. Dan shi ya tabbatar da shi aka ɗauke da marin, to da kuwa idan suma ne ma da ya yi. Dan yana jin ko zai farka daga suman wataƙila sai ya yi wata 7 ko sama da haka. Dan ya ga yanayin jikin matar nan akwai matsala a ce ko lakucin mutum ta yi, bare kuma a kai ga mari. Ɗib Tamkar babu wata halitta a ciki. Ba ka jin komai sai ƙarar faretin Taji da left right da yake faɗa. Ko akwai mai magana? Idan akwai ina sauraro, don ni wandon roba nake daidai da ƙugun kowa. Duk abin da wani zai yi to abin zai zo min a daidai. Wai mai ido ɗaya ya leƙa kwalba. Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga ƙafafunta, kowa kallonta kawai yake yana mamakin irin ƙibarta. Ita kuwa ko a jikinta wai an tsikari kakkausa, don ta san ƙibar nan tata ita ce take cetonta. Malam Mammani hawaye ya fara na tausayin matarsa, ya san ana can ana jiran zuwansa da ungozoma. Amma kuma ga shi daga shi har ungozomar a cikin wani hali. Taju, dakata da aikin nan. Kafin ta rufe bakinta ƙafafun Taju sun tsaya daga faretin. Bakinsa ma ya yi ɗif kamar an yi ruwa an kafe. Numfashinsa ne kaɗai yake aiki a jikinsa don ya ƙame a waje ɗaya, sai hannunsa da ke gefen kunnensa wanda ya sara mata irin yadda sojoji suke sarawa na sama da su. Taju, ina so ka faɗa musu wace ce ni. Su. Ka nutsu dalla, ba na son wata in'ina. Ta faɗa tamkar za ta kai masa duka, da sauri ya saita nutsuwar shi ya fara bayani. Sunanta Yallaɓiya Laila, matar shugaban ƙasar sojojin duniya. Tana da ɗa mai suna Nasiru. Ya faɗa yana ƙara daidaita nutsuwarsa don baya so ko kaɗan ya yi katoɓara daga bayanin da ta masa, abin da zai samu hukunci daga wajenta. Don da a ce ta hukunta shi, gwara a ba shi aikin ƙarfi na sati guda. Zan zauna da ku na tsawon lokuta, ni kaina ban san lokacin tafiyata ba. Didididim gaban mai gari Salele da kuma Gwaggo ya buga, jin wai zama za ta yi a gidan, ba ta san ranar tafiyarta ba. Lallai akwai warama. Tabɗi. 12n dare maraicen kura. Ai ni da zuwa gidan nan sai ranar da kika bar gidan nan. Cewar Malam Mammani a ransa yana fatan Allah ya kuɓutar da shi daga gidan. Ba na son ake bari na da yunwa ko ni ko ɗana. Sannan a kowace rana ina cin shinkafa kwano 5 da rana. Kai a taƙaice ma a rana ban san iyakacin abin da nake ci ba. Don haka a kiyaye. Sannan idan lokacin tusa ta ya yi, ba na iya yin tusa sai na zauna a kan mutum. Sannan tusar take samun damar fitowa. Don haka a duk lokacin da zan yi tusa zan ƙwala wa ɗaya daga cikinku kira. Sai ya zo na zauna a kansa na saki tusata. Ƙulululululu cikin mai gari da Gwaggo ya ba da. Cikin Salele kuwa ya fi na kowa murɗawa saboda ya san yanzun nan matar iya hannu kaɗai ta sa ta mare shi sai da ya gwammace kiɗa da karatu. Bare kuma a ce ta danne mutum, ai sai mutuwa kuwa. Malam Mammani kuwa dariyar ƙeta ya fara a zuciyarsa jin wai sai an danne su mai gari za a ke yin tusa. Tabbas ya san za a sha dirama ba 'yar kaɗan ba a gidan. Allah ya kawo wa jama'ar garin gumurzu wacce za ta rama musu cuta da cin zalin da Mamma da mai gari suke yi. Ya faɗa a ransa yana gode wa Allah don ya san tabbas matar nan sai ta gyara musu zama. Musamman mai gari da ba shi da aiki sai karɓe gonaki da abincin mutane da suka noma. Kai babu wani abu da mai gari baya karɓa a hannun talakawan shi. Ranki shi daɗe jarumar mata, kuma jarumar jarumai, mace mai kamar maza, kwari ne babu. Don Allah ina neman alfarma a bar ni in tafi, ni ba a gidan nan nake ba. Dama na zo tafiya da matar gidan ne akan za ta karɓi haihuwar matata. Allah ya taimaki Gimbiya. Malam Mammani ya faɗa cikin tsananin tsoro da karkarwar baki. Kallon tsaf Laila ta shiga masa kafin ta ɗaga ƙafafunta a hankali ta nufi inda yake tsaye. Yadda kika san wata giwa haka take tafiya da ƙyar saboda nauyin jikinta. Tun kafin ta ƙaraso gaban Malam Mammani, Malam Mammani fitsari ya riga Lailar ƙarasowa. Tana zuwa gabansa ta ja tunga ta tsaya a gabansa. Malam Mammani da sauri ya haɗe ƙafafunsa a ƙoƙarinsa na hana kashin da ya ji yana ƙoƙarin zubowa fitowa. Hannu ɗaya ta saka ta kama wuyan rigar Malam Mammani ta ɗaga shi sama tana riƙe da wuyan rigarsa. Wuƙi ya yi tamkar wani birin da aka tsamo daga ruwan zafi. Tunda ta ɗaga shi bai samu damar sakin ko da numfashi ba, haka ya riƙe numfashin nashi gudun kar ya yi numfashin ma ƙaramar magana ta zama babba.
Daga ɗaga shi da wuyan riga kuma sai a yi cilli da shi zuwa saman bishiya. Ni na baka damar magana? Ko kana so ka ja da ni ne? Ni shegiya, in ji ɗan daudu. Wallahi wannan ma da kika ji na yi tsautsayi ne zagin mahaifi. Wallahi wautar biri ce har ta sanya shi ganin ayaba tamkar takobi. Ya faɗa yana wani karkata kai tamkar wanda ya yi wani ƙasurgumin laifi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.